إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وقدوتنا وقاعدنا وعظيمنا وأستاذنا ومرشدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم، وصفوته وخيرته من خلقه، بعث الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد, ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى. A farko muna gode ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai kowa mai komai, cikin cikan mulkinsa da ikonsa da dakatar'insa da isansa da kuma cikan kamalansa, ya kawo mu wannan masallaci mai albarka. Munasaba na haɗo mu a wannan masallaci saboda wa'azi na abun da ya shafi ɗan uwa namu ko ɗalibi namu, wato Malam Zahraddin. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a wannan aure, ya ba su zurriya tayyiba, zurriya hasana, ya ba shi ikon sauke nauyi da ke kansa. Bayani ya gabata daga bakin malam. Ni ko haka kawai ban ce komai ba, na sauka, malam ya gama komai. Haka ne? Duk wani abu ya yi shi, sai dai in kuma wani abu ne daban. Idan maganganu ya yi yawa, wanda aka baka ma dai gudu. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Kuma shi ilimi ana ba da shi ne habba habba, shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan ake ba da shi. Idan aka baka shi jumlatan wahida, to dai fita jumlatan wahida. Sai sa Sheikh Uthaymin yake cewa su suna zuwa ɗaukan ilimi, hadisi ɗaya, hadisi biyu, sai suka tara ilimi. Wannan ilimi da malam ya bayar abu ne wanda yuktab bima'i zahab, amma gashi ana zaune da ya ci a ce abubuwan da ya ta faɗa ana rubutawa, amma babu. Kwakwalwanku ba irin na su Idrisu Shafi'i ba ne, kwakwalwanku ba irin na su Imamul Bukhari ba ne, kwakwalwanku ba irin na su Abu Khaisama ba ne, kwakwalwanku ba irin na su Imamu Sha'abi ba ne, wanda shi ne ya ce ma katabtu sauda a fil bayda, ya ce shi bai taɓa rubuta wani abu a fefa ba tun da yake, kuma ba a taɓa maimaita masa abu sau biyu ba. To kai miyan kuka, sannan kuma hidimar rayuwa ya yi yawa, a ce malami yana karatu, a ce ba za ku rubuta ba, baka da jotin, kuma kana ɗalibin ilimi haƙiƙi. La, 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 la. Wal kitabatu mene? Qaidun. Wa qayyid menene? Ku faɗa mana, ba ku sani ba. Suyuduka bil hibalil menene? Wathiq. Wannan kaman farauta ne kuka zo, ya ba ku karatu sai ku rubuta. In ka rubuta, in ka je gida zai maka amfani. Yanzu an rubuta ce an yi karatu, an yi caccaka. Me aka caccaka? An yi wa'azi, ana Allahu Akbar, Allah saka, Allah kaza. To me ka ɗauka? Wani darasi ka ɗauka a ciki? Ba ihu ba ne. Ni ina karatu, kana ihu ina sa a fidda kai. In da ka saurara, ka saurara ka ji karatu. Ban yadda da ihu ko hayaniya, Allahu Akbar, Allah, dan sa a fitar mun da kai. In da ka nitsu. Imamu Shafi'i in suna karatu a wajen malami, ya ce baya so ma in ya ɗaga fefa malamin ma baya ji saboda adab. Amma malam, ku duba abun da ya ba na rayuwanka ne gaba ɗaya, ya ba da shi a within 30 minutes. Abun da malam ya yi kawai a haka ya isa. Ya yi magana akan uwa, Ana fahimta? Ya yi magana akan uwa, ya yi magana akan tarbiyya, ya yi magana akan abubuwa. Akwai abubuwan da nake so da dan faɗa saboda ba lokaci. Allah ya saka malam da alkhairi. Malam akwai kaya tattare da shi, ku lizimce shi. Ana fahimta? Ya yi magana akan uwa. Ai ya kawo Idrisu Shafi'i, suka ce Imamu Shafi'i fi duniya ka shams, fil jism kal afiya. Suka ce kawai yakfika shafiyan an taqulu lahu Shafi'i, ya ishe ka waraka kawai ka ce Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i fa ya kai ma in dai je kasuwa, auduga ake sa masa a kunne, saboda duk abin da ya ji ya haddace, duk abin da ya ji ya haddace. Imamu Shafi'i yana shekara 7 ya haddace Alkur'ani. Waye ce? Uwa ce. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'bun tayyibul araq. Uwa kenan. Yana shekara 4 mamansa ta ce masa, ya Idris, wannan dan ƙara wani abu akan maganan malam, inda lokaci in ɗaura, in ba lokaci shikenan. Akan uwa, ya tashi maraya, bai ga ubansa ba, uwarsa ce mahaifiyarsa. Yana shekara 4 mamansa ta ce masa, ya kai Idris, mahaifinka ya mutu, babu abun da ya bar mana. Ina so na yi aure saboda kai, saboda kula da tarbiyyanka, na gagara yin aure, na gina yi aure. Ta ce na ga wani haske tattare da kai, ka dage ka yi karatu, al'umma da su amfana da kai. Kaji, yana shekara 4. In ba uwa ta ƙwarai ba, wai da ta gaya ma ɗanta wannan? An ka je ka samo mai busasshen ido wanda ta ga bariki, dukkan wani jagwal ta gan shi, dukkan wani baɗala na yau da kullun ta san shi, ta san lungu, ta san kwana-kwana. In ka auro irin wannan, lokacin tsufanka bai ba sai ka tsufa. Sai ga mutum yana shekara 30, ka ga yana tafiya haka kaman tsohon kunkuru, sai ka ɗauka yi shekara 60 ne. Ita ce ya zaɓi 'yar duniya ce, 'yar bariki. Ai ya yi mana magana, ka zaɓi uwa. Uban ya mutu, to a ce yau shi Malam Zaharaddin ya kwanta ya mutu, to uwa ita ce da ta kula. Yana shekara 7 Imamu Shafi'i ya haddace Alƙur'ani. Uwa, uwa ne, ba fashion ba. Yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Kai, in an ba su karatu a makaranta, uwar ma ba ta da kuɗin da za ta biya masa kuɗi, har sai a dinga koransa. Me da ya faru? Ta ce masa ka dage. Uwa ta ƙwarai kenan, ta saka a hanya. Ana haka, in an ba su shafi 2 a aji, Imamu Shafi'i in ya zo gida ba shafi 2 dai kai ba, sai ya haddace shafi 5. In an ba da shafi 4, Imamu Shafi'i shi sai haddace shafi 8, 9. Da suka ga ƙoƙarinsa, sai malami ya ce, kai, an ɗauke ka scholarship ma, da ka yi haddanka kyauta, ba za ka sake biyan kuɗi ba. Uwarsa tana tsaye a kansa. Bawan Allah nan yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Kun ga buri ya cika, tunda uba ya yi zaɓi na ƙwarai. Malam ya gama shimfiɗan wannan a baya, to yanzu ya fito. Sannan malam ya yi magana ana ma yaro tahnik. Akwai wanda suka ce da kira sallah hannun hagu, a tada iƙama ta hannun kunnen dama ko? To wannan ba haka ba ne. In ma hadisi ne, da'ifi ne, la asla lahu, bai da asali. Sunna shine a masa tahnik. Wannan an wuce shi. Ana fahimta? Ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7, ya yi karatu, aka sa shi wajen malamai, ba a bar shi ba, ya ci gaba da zuwa wajen malamai. Ku kula, babu uba fa, uwa ne. Irin waɗannan uwaye ake nema. Me da ya faru? Ya je wajen wannan malami, da ya zauna a gabansa sai da ya kai shi bango. Aka sake haɗa shi da wani malami, shi ma ya kai shi bango. Sai kai ma Imamu Shafi'i, aka ce dai fara karantarwa. Yana dawowa gida, mamansa Yana murna akan cewa yanzu an ba shi dama zai fara karantarwa. Maman ta sa hannu a kanta ta ce, "A'a, da sauranka yaro, baka kai ba." Ya ce, "Mama, na kai, malamai sun bani ijaza akan fara karantarwa." Ta ce masa, "Akwai sauran mutum ɗaya wanda in baka je wajen shi ka yi karatu ba da sauranka." Ya ce, "Mama, waye?" Ta ce masa, Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, shine imam mai Silsilatu Zahabiyya. Sai sa Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa, wa manzilatu Malikin ma'lumatin inda al-khassati wal amma. Imam Malik. Sai ta ce, "Ka je wajensa, kuma bara ka je wajensa ba, Muwaɗɗan nan sai ka haddace." Ya ce, "Ba matsala." Aka siyo masa Muwaɗɗa. Uwar ita ta tsaya a kai. Ku kula, uwa ba fashion ba fa. Wani ya ce shi fara ne ko mayya ne, da ta cinye ka, ta cinye uwaka da ubanka. Ana fahimta? Shikenan, ya je aka siya masa Muwaɗɗa. A kwana 9 a na 10 ya haddace Muwaɗɗa gaba ɗaya. Ba yaro wai ya zo a shafi ɗaya ana kwana 3 ana daka ka ba. Ka zo ana tarawihi, ana tahajjudi, ka ga a shafi ɗaya mutum ya ɓata biyar. Hadda ne, ƙarya kake yi. Sheikh Abdurrashid Ali Sufi yake cewa yana ba shi mamaki. Da yawa sun san shi, wannan makarancin Alkur'ani ɗan Somali, ba ku san shi ba. Shikenan, tunda ba ku san shi ba, an wuce wannan gaba. Imamu Shafi'i a kwana 9 a na 10 ya haddace Muwaɗɗa gaba ɗaya. Sai aka sa shi gaba wajen Imam Malik. A lokacin ya cika shekara 10. A lokacin kuma Imam Malik yana shekara 70. Kaga ai kakansa ne, kuma kaka ne. Wannan fa duka ina gaya muku uwa ne fa, ba uba. Uwa. Malam ya je, yana zuwa ya tambaye shi, "Ka haddace Qur'ani?" Ya ce, "Eh." Kawai sai ja masa inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Idrisu Shafi'i, Allah ya masa baiwa, yana da sauti. In yana rera Alkur'ani da ka ji zuciyanka tana taɓuwa. Duk wannan taimako ne na uwa. Ya masa, sai da ya masa ja shida, sai ce masa, "Hadisai fa?" Ya ce, "Na ɗanyi." Imam Malik ya tambaye shi a hadisai, ya amsa. Sai ce masa, "Muwatta fa?" Sai Imamu Shafi'i ya ce masa, "Na haddace Muwaɗɗa ma sama da kai." Yana gaya ma Imam Malik ɗin, shi da ya rubuta Muwaɗɗan, ya ce ya haddace Muwaɗɗan sama da shi, shi da ya haddace a kwana 9. Imam Malik ya kalle sa, da ya fara masa tambayoyi a Muwaɗɗa, ya fara masa tambayoyi, sai da ya cinye duka. Kaga ya masa, ya ci ne based on merit, ba alfarma. Mu a karatu ko a wajenmu ne, mu ba ma alfarma. Ni ban san alfarma ba. Ko hadda da kai ko da ka zo mai karatun hadisi, mu ba mu san alfarma ba. Ko waye kai, ko kai ɗan gidan waye, in baka shi ba kora muke yi. Kuma mu muna bulala. Dole ka yi karatu, in ba ka ba ka tafi. Ana fahimta? Kawai sai Imam Malik ya fashe da kuka, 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 kuka. Buɗan bakinsa, abunda uwarsa ta gaya masa yana shekara 4, Imam Malik sai ya riƙe sa, ya ce masa, "Na ga wani haske tattare da kai, al'umma da su amfana da kai." Ya ce, "Kar ka kashe wannan haske bi ma'asiya, da sabon Allah. Fa innal ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li asin. Kar ka kashe wannan haske naka da sabon Allah." Ya riƙe shi, ya tafi da shi. Yanzu gashi Imam Malik, Imam Shafi'i, abin da ya zamo a duniya uwa ce. Kai, ku koma kan shi malamin ma Imamu Malik din, uwa ce. Lokacin da baban ya auri maman, a dare na farko ya zo ya ganta bayan da yake tsammani ba, bayan da yake tsammani ba. Bai sati ɗaya sati biyu ba, tun da ya bar gida Bai sake dawowa ba baban Imam Malik sai bayan shekara 20. Ta yi cikin shi, ta haife shi, ta sa shi a makaranta. Uwa ta yi cikin shi, ta haife shi, ya fito, ta sa shi a hanyar makaranta. Ya ce mahaifiyarsa ita ta fara sa shi a hanyar ilimi, ta tura shi wajen Rabi'a, je ka yi karatu. Ta sa masa alkyabba, ta ɗaura masa rawani. Mamansa ita ne ta fara sa shi a fagen ilimi. Ya yi karatu, yana shekara 7 Imam Malik ya haddace Alƙur'ani a wajen uwa. Wannan ku yi haƙuri, abun da dan yi magana a kai ban fara yin shi ba. Wannan ina ɗan abun da malam ya yi bayani ne a kai, ina ɗan gaya muku ne matsayin tarbiyya na uwa, zaɓi. Wannan in malam ya yi sai ce wannan gaba yana da muhimmanci, haka ne? Sai ce wannan gaba yana da muhimmanci. To saboda muhimmancin shi yasa nake ƙara buɗa muku. Ana fahimta? Uwarsa ta tsaya masa, ta sashi ya yi karatu. Bayan ya yi karatu ya zama wani. Bayan shekara 20 fa, baban ya zo ya ga yaro kawai a masallaci, sai zuba ilimi yake yi, sai sake kaya yake yi, yana ta sake kaya, bai san waye ba. Wannan wani yaro ne sabo aka samu, ga tsofi ga waye a gabansa, bai san ya aka yi ba. Uwa ce. In ka ce da ka bi fashion, to da ka ga fashion. In ka ce da ka bi kyale-kyale, to da ka ga kyale-kyale. Kuskuren da matashi dai yi ko wanda dai nemi aure dai yi a wajen neman aurenka, ka cire son zuciya ka auri mace. Duk wani son zuciya ka cire shi. In ka sa son zuciya, lokacin da ya kamata ka huta ba za ka huta ba. Ana fahimta? Bawan Allah nan ya yi karatu, ya zama yana karantarwa. Akwai bayanai da yawa a kai, ba lokaci. Ana fahimta? Gashi na yanzu da a ce Imam Malik, dukkanmu nan Malikiya ne, ko ba Malikiya ba ne? Sanadiyan uwa ce. Haka an ka koma kan Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad ibn Hanbal, ya tashi bai ga ubansa ba, uwa ce. Yana shekara 7 shi ma ya haddace Alkur'ani. Uwa ake nema, ba uba. Ya ce yana shekara 5 zuwa 6, mamansa ta ce masa, kun san me mamansa take masa? Mamansa fa da safe kamar lokacin sanyi, da ta tashi ƙarfe 3 na dare, da ta sa ruwan zafi a wuta, in yayi zafi ta sa a buta ta ɗaga shi, ta ce ka yi alola. Tarbiyya uwa. In yayi alola ta sa shi a gaba, ta kawo shi masallaci. In an yi sallah tana waje tana jira, ana idar da sallah ta sa shi a gaba a je gida. Da ta tura shi wajen malami, ta ce masa hatta yusbihun nas, kar ka yadda ka dawo sai asuba. Dai zo yana masallaci sallah yana karkarwa sanyi, a ce yaron waye wannan? Uwarsa ce tana waje. Da ta kai shi wajen malami karatu, ta sake dawowa tana bi tana duba. Uwa ake nema. Ya ce akwai maganan da mamansa ta gaya masa, ta ce masa, ya kai Ahmad, ta ce masa utlubul ilma, ka je ka yi ta neman ilimi matukan kana raye, ka ci gaba da neman ilimi. To yanzu da ka ga da a daki yaro a islamiyya ko a makaranta, uwar kai ta zo ta ɗaga maka hankali, ni ana dukan yaro na a makaranta, a cire mun shi. Haba, ki yi haƙuri mana, wallahi a cire shi, in ba haka ba kaza kaza kaza. Ga yana ba ta haƙuri, ka je ka samu malamin nan kare sake taɓa mun ɗa. Ko ba haka ba ne? Ka kalla gida ya fi ƙarfinka ya dawo hannunta, kamar yadda ya faɗa. Ai uban ya ce arrijalu qawwamuna, maza su ne suke da menene? Kiwama. In har wannan abun ya fita a hannun namiji ya koma hannun mace, to gida ya zama maita, wannan gida ya mutu, ya zama kharab, gida ya mutu. Kai kan sai dan a ce maka inna lillahi. Ana fahimta? Sai ga malami ya zo ya ci mutuncin malami a islamiyya. Uba wai uwa, wani ma uban baya nan, uwar da ta zo ta sa yaron a gaba, me kama yaro na? Ta zo ta ci mutunci. Wala baki isa ba. Kun san irin makarantar da kuke zuwa ku je kuma malaman haka, Ai ga Zaradin nan, lokacin da shi da su Salim muna karantarwa a nan da suna ɗalibai, tun kamun na tafi Sudan, muka daka wani yaro, ubansa ya zo, ni da su Suleiman da su Albani, na ce ku kama uban mu tale shi, uban ya gudu. A nan aka yi, ko ka manta? Na ce ku tale shi, uban ya gudu. An san inda ake yi, kuma da a je kotu a je a buga, ba mu jin tsoro. Mu koma magana. Ana fahimta? Ya ce mamansa ta gaya masa, ka je ka ci gaba da neman ilimi. Wannan almuhim ina so in gaya muku, kar ka yadda ka yi wasa uwa. Haka idan ka koma Safiyanu Thauri, amir fil Madina, uwarsa ce take ce masa, ya ibni, khudh hadha 10 darahim wa tata'allam 10 ahadith, fa idha wajadtu fi mashyika wa jalsatika ma'an nas, tace, fa inni u'inuka ala dhalik. Tace ya kai ɗana, ga dirhami 10, ka je ka koyi hadisai guda 10. Kun san mai aikinta? Tana aikin baduku ne. An san dukanci? An san dukanci, baduku ko? Me baduku? Masu jiman fata ko? To aikinta kenan. In kuɗin da ta samu sai ta gaya ma yaronta Safiyanu Thauri, sai ta ce ga dirhami 10, a je a koyi hadisai 10. Ga dirhami 15, je ka koyi hadisai 15. Ta ce in na ga canji a tafiyanka, kana mutunta manya, sannan kuma kana nitsuwa, ta ce wallahi dan taimake ka akan ilimin ka ɗana. Ga dirhami 10, je ka koyi hadisai 10. Ta ce in na ga canji a tafiyanka, kana mutunta manya, kana daraja su, kana kimanta su, ta ce wallahi dan taimake ka akan wannan fage na neman ilimi. Uwa kenan. Ina irin waɗannan uwaye? Ta ce kuma wa illa, ta ce akhsha an yakuna wabalan alaika. Yanzu gashi nan, waye Safiyanu Thauri? Wanda ya sani ya sani. Haka wannan shine na ƙarshe da dan kawo muku, suna nan da yawa. Wannan ina nuna muku tasiri ne na uwa. In ka ce da ka yi fashion, da ka sha mamaki. Ana fahimta? Mene dai faru? Imamul Bukhari, oga kenan ko? Imamul Bukhari, na san malam yana karatun hadisi ya gaya muku waye Imamul Bukhari. Ai shi ma'ruf ne la yu'arraf ko malam? Imamul Bukhari ya tashi maraya shi ma. Ana fahimta? Malam ya bani baqi 5 daqa'iq. Ha, ma fi mushkila, idza jina yawmun ma nuwasil insha Allah. Ha, nukmil hadha. Fahimtum? Imamul Bukhari mahaifiyarsa ta tsaya masa. Bayan ta tsaya masa, yaron nan yana ƙoƙari ya haddace Alƙur'ani, bai wuce shekara 6, 7 ba. Me da ya faru? Yana nan kawai sai ya makance. Jarabawa ya zo ya makance. Maman hankalinta ya tashi, lokacin yana ganiya na gane karatu, ya makance. Bata fara zuwa wajen bokaye ba, ba boka. An kace da aka auro kowace ce, to da aka gani. Yanzu boka, zuwa wajen boka a wajen mata ba wani abu ba ne. Yarinya tun tana karama an nuna mata zuwa wajen boka. Ta yi aure an dafa ta da zuwa wajen boka, ko ba haka ba ne? An sauka akan hanya. Malam sai yaro ya makance. Kun ga amfanin ka auri uwa ta ƙwarai. Wannan baiwar Allah ta tashi da daddare tana sallah, tana ibada, tana gaya ma Allah kuka, tana gaya ma Allah sallan dare, tana roƙon Allah, tana gaya masa. Kawai sai ta gani a mafarki ga Annabi Ibrahim ya zo mata, ya ce mata, ya ke baiwar Allah, saboda yawan ibada da kike yi da tsayuwan dare, Allah ya karɓi addu'anki, ya buɗe ma ɗanki ido. Kawai sai ta duba ta ga idon yaro a buɗe. Uwa ta ƙwarai. Ku duba na ƙarshe ƙarshen, Sheikh Nasiru Sa'idi ko Nasiru Sa'adi, yana shekara 4 mahaifiyarsa ta mutu. Yana shekara 4 mahaifiyarsa ta rasu.
Yana shekara 7 mahaifinsa ya rasu. Yana shekara 11 Sheikh Nasiru Sa'adi ya haddace Alƙur'ani. Ya haddace wannan Alƙur'ani kamun mahaifin da mahaifiyar su rasu. To baban malami ne a can ƙauyensu. Sai maman ta yi mafarki, ta ce, "Na kalla wannan yaro ya zo ya yi fitsari a gaban liman." To baban yana da ɗan ilimi, sai ya ce mata, "In sahhat, in abun da kika faɗa haka ne," ya ce, "wannan yaron dai zamo limami a nan masallacin in Allah yadda, inda gaske ne." Yana shekara 4 maman ta rasu. Yana shekara 7 mahaifinsa ya koma zuwa ga Allah shi ma. Yana shekara 11 haddace Alƙur'ani. Daga cikin manya-manyan ɗalibansa a duniya shine Sheikh Uthaymin. Mene dai faru? Wanda ta riƙe shi tun yana yaro, abokiyar zaman mahaifiyar, sai ta riƙe shi kaman ɗa, ta riƙe shi kaman ɗa, ɗanta ta riƙe shi. Allah ya saka mata da alkhairi. Malam, ina da mu samu irin waɗannan uwaye? Ba ɗanta ba, ta riƙe shi kaman ɗa, da ne. Amma yanzu wasu uwayen ma in ka ga yadda suke ma 'ya'yansu, kaman ba su suka haife su ba. Malam, wannan tasiri na uwa kenan. Gaba na ƙarshe da nake so in kai haƙuri malam. Malesh. Miji ana so don Allah ya zama mai haƙuri ga iyalansa. Hankalinka da nata ba ɗaya ba ne. Hangen nesanka da nata ba ɗaya ba ne. Tunaninka da nata ba ɗaya ba ne. Dole ne ka yi haƙuri. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da iyalansa. Sun masa abubuwa, ya yi haƙuri ya danne. Abu guda biyu kawai dan kawo sai mu tsaya tun da ba lokaci. Ni a yi haƙuri, ni malam irin wa'azi haka ban saba shi ba gaskiya. Ni mun saba karatu ne kawai awa 5, awa 6, awa 4 muke yi. Amma karatu irin minti 30 ya soba alayya, yana mun wahala. Sai sa ni ba kowane wa'azi ne ni na iya shi ba gaskiya. Sai sa ni an gayyace ni wa'azi, ba kowane wa'azi nake zuwa ba gaskiya. Ni na saba karatu mu wuni tun safe zuwa dare zuwa yamma, haka muke yi gaskiya. To sai sa da a kira ni wajaje da yawa 10, bai wuce zo ɗaya biyu ba, shikenan. Ku yi haƙuri. Abin da zan faɗa na ƙarshe, ka yi haƙuri miji, ba ma shi ango kaɗai ba, duk wanda yake da iyali, ku yi haƙuri. Mu zo masu haƙuri. Manzo sallallahu alaihi wasallam sun masa, ya yi haƙuri. Ya yi kusan kwana 29, 30 yana waje, yana dawowa ta ce masa, "Ai wata, ai ka yi kwana 29, saura maka kwana ɗaya." Ku ji abin da ta gaya masa, uwar muminai Aisha. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama yana kwance a ɗaki, sai aka masa wahayi, hadithi fi sunanun Nasa'i. Aka masa wahayi ya je Baƙi. Suna kwance da Aisha. Bayan suna kwance, sai aka masa wahayi, sai tashi a hankali ya fita. Sai ta yi haka, ta yi haka, bata ji shi ba, sai ta bi shi. Tana saɗab saɗab, yana tafiya tana bin shi. Sai ta je ta ga ya tsuguna yana ta addu'a. Bayan ya gama addu'a sai ya juyo. Yanzu ya juyo, a yanzu ita ce a gaba ko? Fahar wala fahar waltu. Sai ɗan sauri ni ma ina yi. Tana shigowa sai ta kulle ɗaki. To idan kai gudu ko kai fofoti, in ka tsaya me da ka yi? Da ka yi haki. Kuma ya tafi ya batta tana mene? Yanzu ya dawo ya same ta tana haki ko? Fi shai, akwai wani abu. Sai ce mata, "Me faru, Aisha?" Ta ce, "Ba komai." Ya ce mata, "Ma ya Aisha?" Ta ce, "Ba komai." Ya sake ce, "Ma ya Aisha?" Ta ce, "Ba komai." Sai ce, "Tukhbiruni aw yukhbiruni latifun khabir." Ki gaya mini ko yanzu abin wahayi a gaya mini. Ta ce, "Ai yau dare na ne kuma na ga ka fita, sai sa danga ina da ka je, kaza kaza makamancin wannan. Inda a yanzu ne, kin mai da ni dan iska ne ko kin mai da ni kaza, sai dan ka ji ya wanka mata mari, ko ba haka ba ne? Amma mai kai haƙuri ka danne an masa. Yana sallah fa ta tashi ta yi haka, ta yi haka, bata ji shi ba. Ta yi haka za ta fita, zai sa hannunta a sumansa. Huwa fi shay'in wa ana fi shay'in akhar. Ashe yana sallah ne ina tunanin ya je wani waje. Me ya faru? Wani ya ce, "Kina zargina ne?"
Kina zargina ne kaza? Imagine. Kai haƙuri, wannan ya faru da fiyayyen halitta. Mu zo masu haƙuri. Ina fatan muna gane, suna qisatul aqli wad din, suna da rauni hankali da addini. Ina fatan mun khuliqna min dhila, kuma dhila ɗin na sama ya fi karkata. Ku yi haƙuri da iyalanku don Allah. Irin ɗan da wasu suke maganganu na unf ma iyalansu, istausu bin nisa'i khaira. Ku dinga gaya musu maganganu na alkhairi, maganganu masu kyau. Ka bar tsine ma iyalinka, ka bar cin mutuncinta, ka bar walakanta ta. Iyayenta cikin mutunci ka auro ta, cikin darajawa da kimantawa, ka mutunta ta, ka daraja ta. Dewa mu Hausawa, dewa mu muna walakanta iyalanmu, muna cin mutuncin iyalanmu, muna tozarta su, ba ma yin abun da ya kamata. Wata rana fiyayyen halitta, wani abu ya shiga tsakanin shi da Nana Aisha. Mene dai faru? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinya, sai ya ce mu je wajen Abubakar ya mana shari'a, mu je wajen mahaifinki. Ta ce aje din. Bayan an je, Sayyidina Abubakar ya fito, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana tambaya, me ne ya faru, Sayyidina Abubakar, me yake faru tsakaninku? Ai gashi abun da ya faru kaza. Sai Annabi ya ce, da ki fara magana ko ni na fara magana? Buɗan bakin ta ce, takallam anta walakin qulil haq. Ka fara magana amma ka faɗi gaskiya. Ma Annabi ake faɗa haka? Babanta shi, kun san babanta shi ba wasa. Yana jin haka sai zabga mata mari ana dai sake kai mata, sai Annabi ya riƙe hannunsa ya ce, ba mari na ce kai, mun zo ne mai case, ya daka mara mata, case muka zo ka raba. Annabi da ya ji sai ya riƙe hannun matansa, sai suka wuce suka tafi, suka je suka sasanta, suka daidaita. Haƙuri ne, ku yi haƙuri, tunaninka da nata ba ɗaya ba ne. Manzo sallama ya yi baki, yana mutunta su, yana daraja su. Bayan yana mutunta su, me da ya faru? Sai ɗaya daga cikin matansa ta kawo abinci a tire a gaban abokan. Kawai malam ta zo da ta aje, na Aisha tana zuwa sai ta taka tire ɗin, sai ya fashe a gaban abokan. Tire su gurasa su menene su kofi, mu ce irin su wannan, ya fashe ya zube, kuma ta tsaya. Irin misali a ce an yin kai abun da kai, ko ba haka ba ne suke? Ta tsaya. Kun san me Manzo sallallahu alaihi a lokacin karon farko? Kawai sai Manzo sallallahu alaihi yayi murmushi, ba abun da ya sai murmushi. Yana tashi sai je ɗauko wani tire, yana ɗauko tire sai kaɗe gurasa da ya kaɗe, sai sa a tire, ɗebo ruwa ya sa, sai tura ya ce, kulu laqad gharat ummukum. Ya ce ku yi haƙuri ku ci, ba komai ba ne, kishi ne kama uwarku Aisha, ku yi haƙuri ku ci. Wane da waye ne yayi baki matansa ta masa haka ya bata? Ai a wajen da ya ce shegiya, ki tafi gidan ubanki, ko ba haka ba ne? Wasu mu wata ma abokan ne ma da su karɓe ta. Amma mai haƙuri don Allah, mu yi haƙuri jama'a da iyalanmu don Allah, mu riƙe su amana, mu riƙe su amana, mu riƙe su amana. Wa'annan kiwo ne Allah ya ba mu. Mu sani cewa fasaufa nus'alu amama Allah yawmal qiyama akan wannan kiwo da Allah ya ba mu. Kai iya ƙoƙari ka ji tsoron Allah, ka kyautata ma iyalanka. Da yawa ba ma kyautata ma iyalanmu, mu kyautata musu, mu zauna da su lafiya. Abokan zama ne, ba abokan gaba ba ne. Mu kyautata ma iyalanmu, mu zauna da iyalanmu lafiya, mu zauna da iyalanmu lafiya. Ba lokaci. Abun da na zo da shi don yi magana a kai, ban samu dama na yi magana a kai ba, sai wani rana insha Allahu. Abun da muka faɗa ya zamo daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abun da muka faɗa na kuskure ko kuma na tuntuɓen harshe, muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Malai ce yau ya taɓa gani na, mun haɗu a occasion da yawa, ya manta ne, ya manta ne, amma mun haɗu a wajaje da yawa da shi, ya manta ne, ba yau ya fara gani na ba, ya manta ne. Abubuwa ne sun ma malam yawa. Ana fatan muna ganewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.